Ita wannan jam'iyya ta NNPP ba jam'iyya ce wacce za ka ce mafaka ga wanda aka yi wa laifi ba. Jam'iyya ce wanda muke zaɓo mutane da suke da daraja kuma suke da aƙida. Akwai mutane da yawa da aka yi wa laifi suna nan, amma ba za su zo ba. In sun zo, mu ma za mu nuna musu cewar halinsu ne ya koro mu daga inda suke. Wannan jam'iyya jam'iyya ce, kamar yadda sunan sai faɗa, ta sabuwar Najeriya, New Nigeria People's Party. Wannan jam'iyya jam'iyya ce ta ceto al'umma, musamman mutane mabukata, talakawa, marasa lafiya, tsofaffi, yara ƙanana da dukkanin waɗanda suke da nema, suke da wani abu da suke buƙata. Kuma dama aikin gwamnati shine ta kare azzalumai daga cutar talakawa. Wannan jam'iyya jam'iyya ce wacce za ta tabbatar da harkar ilimi ingantacce a wannan ƙasa, kuma jam'iyya ce wacce za ta tabbatar da cewa matasanmu sun samu aikin yi, an samu zaman lafiya, kuma an haɗa kan 'yan Najeriya a yi tafiya wacce take za ta taimaka wa kowa. Wannan shine tsarin wannan jam'iyya. Tsari ne wanda yake na tabbata musamman waɗanda suka san tsarin da muka yi na tafiyar da abubuwa a jihar Kano da sauran shugabanni, musamman irin su shi kansa Halliru Jika da irin su shi Sanata Gumau da sauran manya-manya, ga ma Mai Lantarki wanda muna sa ran in Allah da shi ne zai zama gwamna a jihar Gombe. Wannan tsari da aka fito da shi, a hankali a hankali mutane suna ganewa, kuma yadda ma abin yake tafiya ya ma sha kan inda ma muka tsaro shi. Saboda haka muna gode wa 'yan Najeriya, muna gode wa al'ummar jihar Bauchi da Gombe da arewacin Najeriya, musamman wanda suka tsaya suka jajirce suke neman wa kansu 'yanci, ake neman gyara a Najeriya. Gyara yanzu ya zama tilas, gyara ya zama ga wato wanda kowanne mai hankali ya fito ya shigo su wannan jam'iyya. Kuma kullum muna gaya wa mutane, musamman a yanayin irin wannan, su fito su yi rijista. Kar ka zauna kana goyon bayan jam'iyyar NNPP, kai ko wata jam'iyyar ma kake goyon baya, saboda muna da tabbas a zuciyarmu nan da ɗan lokaci kaɗan gaskiya za ta yi halin ka karkato ka shigo. Idan baka yi rijista ba, baka da wani amfani a kuma muna godiya ga Allah